بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجه. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت في فنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. A zaman da ya gabata mun ji abubuwan da suka faru ga jakadan Imam Hussein a garin Kufa mai suna Muslim bin Aqil, wanda Imam Hussein alaihi salam ya tura shi zuwa garin Kufa don ya tabbatar mishi da yanayin da Kufa take ciki sakamakon kiraye-kiraye da ya zo Imam Hussein daga mutanen Kufa cewa Imam Hussein ya zo gare su za su taimake shi. Saboda haka Imam Hussein ya tura shi don ya gano yanayi, sannan ya ba shi labarin abin da ake ciki, shi kuma daga baya ya taho Kufa. Saboda haka mun ji yadda mutane suka taru a masaukin Muslim bin Aqil, gidan Hani bin Urwa. Ɗimbin mutane masu tarin yawa suka yi mishi mubaya akan cewa za su kasance tare da shi komai tsanani, ba za su bar gaskiya ba, za su kasance tare da gaskiya ko me zai faru. Suka yi alƙawura daban-daban. Wannan hakan ya sa Muslim bin Aqil ya yadda da niyyarsu har ya tura Imam Husaini cewa mutanen da gaske suke. Amma bayan ya tura Imam Hussein, wannan saƙon ya tafi. Mun sani dai a wancan lokacin ba irin yanzu bane da zaka iya kira mutum a waya ko ka tura mishi saƙo ta waya cikin ɗan ƙaramin lokaci ya gani. Idan an tura saƙo a wancan lokacin yana ɗaukar lokaci mai tsayi ne kafin saƙon ya isa. Saboda haka bayan ya tura saƙon kuma abubuwa sun canza. An zo an kama mai masaukin nashi, an je an kulle shi. Imam Hussein ya fito tare da goyon bayan dubban mutane duka. Ai afan Imam wannan Muslim bin Aqil ya fito tare da ƙarƙashin goyon bayan dubban mutane duka sun watsa sun bashi. Dare ya yi, ya rasa inda zai yi. Ƙarshe ya fita daga masallaci yana tafiya bai san inda za shi ba. Kamar yadda muka faɗa a zaman da ya gabata, ya je ƙofar wani gida akwai dandamali ya zauna. Sai ya kasance wannan gidan gidan wata baiwa Allah da ake ce mata Ɗau'a. Ɗau'a ta kasance tana zaune a sauran gidanta, ta bi ƙofar ta a buɗe saboda ɗanta baya nan, tana jiran shi ya dawo ta rufe gidanta. Saboda haka ta leƙo ta ga Muslim a zaune shi shi kaɗai a cikin dare, a lokacin da Ubaidullah bin Ziyad ya baza sojojin shi a cikin garin, duk wanda suka gani ko su kama shi ko su kashe shi. Saboda haka Kufa a lokacin nan tana cikin hargitsi da hali na tsoro da rashin kwanciyar hankali. Kowanne gida mutane sun rarrafe gidajensu gudun fitina. To ita wannan mata saboda ɗanta bai dawo ba ta rufe gidanta, dole ta jira ɗanta ya dawo sannan ta rufe gidanta. Tana cikin wani yanayin ta ji motsi a ƙofar gidanta, ta leƙo ta ga mutum. Ta tambaye shi, kai wane ne? Sai ya ce mata, za ki taimaka min da ruwa in sha, ina jin ƙishin ruwa. Ta ce, me zai hana? Ta shiga gida ta ɗebo ruwa ta kawo mishi ya sha. Bayan ya sha ta karɓi kwanon ruwan ta koma cikin gida ta je ta kai. Da ta dawo sai ta ƙara ganin mutumin nan a zaune, still bai tafi ba. Sai ta ce mishi, bawan Allah, me kake yi a nan? Bai kamata ka zauna ma a ƙofar gida ba a wannan yanayin da ake ciki. Ka tashi ka tafi gurin iyalinka, ka tafi cikin 'yan uwanka. A lokacin da Musulmi yake ce mata, ban da kowa a nan garin, ban san inda zani ba. Ta ce, kamar ya baka kwa da kwa, daga ina kake? Kowa ya tafi cikin gidan shi ya kulle saboda yanayin da ake ciki a cikin gari ba zaman lafiya. Sai ya ce mata, ni ne Muslim bin Aqil. Tunda a lokacin nan kowa a Kufa ya san cewa Muslim ya zo, kuma ya san abin da suke faruwa ma sakamakon zuwan Muslim ne. Ya ce mata, ni ne Muslim. Ta ce, kai ne Muslim? Ya ce, ni ne Muslim.
A lokacin nan matan nan cikin gaggawa ta yi Muslim izinin cewa ya shigo cikin gidanta, ita ta bashi mafaka. Tare da cewa ta sani idan Ubaidullah ya gane cewa ta ba Muslim mafaka, to ita kanta rayuwarta da rayuwar ɗanta suna cikin haɗari. Kuma a lokacin nan ba ta da miji, mijinta ya rasu, daga ita sai wani ɗan nata. Saboda ta san ta ba Muslim mafaka a gidanta, to rayuwarta da ɗanta suna cikin haɗari. Amma tare da haka matan nan ta ce da Muslim ya shigo cikin gidanta, ita ta ba shi mafaka, kuma me zai faru sai da ya faru. Ta shiga da Muslim cikin gidanta, ta je ta samu ɗaki wanda ba a yin amfani da shi, ta gyara ɗakin, ta sa shimfiɗa da komai da duk abin da mutum yake buƙata ta sa a ciki. Ta ce Muslim ya shiga cikin ɗakin, ta rufe ɗakin. Ta kawo mishi abinci, abincin dare, ya ma kasa cin abincin, bai ci abinci ba. Muslim ya ci gaba da zama a cikin wannan gidan wannan baiwar Allah tawa. To akwai ɗanta Bilal. Bayan gari ya waye, wannan ɗan nata ya fahimci babu shi fa tana yawan shiga wancan ɗakin, kuma ya san dai ɗakin nan ba komai a ciki, ba shiga ake ba, ba ma amfani da shi. Kullum tana yana ganin tana yawan shiga tana dawowa, amma na ta ba da muhimmanci wannan ɗakin, kamar akwai wani abu mai muhimmanci da take yi a cikin ɗakin wanda da bai san tana yin haka ba. Sai ya fara tunanin cewa me yake faruwa da cikin wannan ɗakin, me yasa yanzu na ga alamun mahaifiyata ta damu da wannan ɗakin. Ta ɓangare guda, Ubaidullah bin Ziyad ya ga cewa gashi ya tarwatsa dukkan wani rundunar, amma ya kasa gano ina Muslim yake. Kuma yana tunanin in dai bai samu Muslim ya kashe shi ba, to fitina tana nan. Yana ganin mulkin shi yana cikin barazana. Saboda haka ya baza mutanen shi cewa duk inda Muslim yake a nemo shi. Sannan ya ba da sanarwa cewa duk wanda Muslim yake gidan shi ya ba shi mafaka, to shi ma hukuncin shi hukuncin Muslim ne. Sannan duk wanda ya san inda Muslim yake ya ƙi faɗa, shi ma hukuncin shi hukuncin Muslim ne. Sannan duk wanda ya gano a inda Muslim yake ya zo ya ba da labari, ladan da za a bashi na ba da labarin shine ladan diyar kashe Muslim. Saboda haka mutane sun bazama saboda kwaɗayin wannan kuɗin da za su samu neman inda Muslim yake. Suna so su zo su kawo wannan labarin don su samu wannan kyautar da Ubaidullah bin Ziyad sai zai bayarwa duk wanda ya kawo labarin Muslim. Haka mutane suka bazama ana ta neman inda Muslim yake. Muslim ya cikin gidan wannan baiwa Allah ta ɓoye shi. Wata ran dai wannan ɗan nata ya gaji ya ce, wai me kike a cikin wannan ɗakin ne? Da na ga ba abin da ake a ɗakin nan, amma yanzu na ga kin damu da ɗakin nan sosai. Menene a ciki? Wani abin kika aje a ciki? Sai da ke ce mishi, ka yi abin da yake gabanka, ko ma me nake ba ruwanka, kar ka ƙara tambaya ta. Ana nan ana nan ya ga ta ci gaba da ba wa wannan ɗakin muhimmanci, sai ya dage akan cewa shi fa sai ta gaya mishi ko kuma shi ya je da kanshi ya leƙa ga abin da yake ciki. Sai da ce mishi, to shikenan zan gaya maka, amma ka yi min alƙawarin in na gaya maka abin zai zama sirri tsakanin da kai, ba za ka gaya ma kowa ba. Saboda ka yi mata alƙawari cewa ba wanda zai gaya, zai zama sirri. Sai da ce mishi, Muslim bin Aqil yana gidanmu, shi ne a cikin wannan ɗakin. Shikenan daga baya shi wannan ɗan nata ana ce mishi Bilal ya yi ta tunani akan abin, ƙarshe ya ga cewa in fa ya je ya ba da labarin nan dukiya zai samu mai yawa, me yasa ba zai ba da labari ba? Saboda haka ya je ya samu wani abokin shi, wannan abokin nashi baban shi yana daga cikin fadawan Ibn Ziyad, Ubaidullah Ibn Ziyad. Sai ya je ya ba shi labarin cewa kaji kaji fanni abin da yake faruwa a gidanmu. Saboda haka shi wannan sai ya ɗauki Bilal suka tafi gurin baban shi, wannan baban nashi Na kusa da Ubaidullah bin Ziyad ne. Ya je suka same shi, amma cikin fada Ubaidullah bin Ziyad. Ɗan ya kira shi, Bilal ya bashi labarin cewa to Muslim fa yana gidanmu. A lokacin da Ubaidullah bin Ziyad yana kallon su kuma ya fahimci cewa magana da ake yi mai muhimmanci ce. Sai Ubaidullah bin Ziyad ya tambaye sai ya ce me suka gaya maka? Sai ya ce sun ce Muslim yana gidansu wannan yaran. Ubaidullah tambaye ce ka tabbatar? Ce eh lallai yana gidanmu. Baba ta ce ta bashi mafaka. Shikenan Ubaidullah bin Ziyad ya turo mutane, sojoji jarumai, tun da ya san cewa kama Muslim ba abu ne mai sauƙi ba. Muslim ɗan Aƙil ne, ya san cewa daga cikin gidan jarumta yake, ba abu ne mai sauƙi ba kama saboda runduna ya turo don a kama Muslim. Lokacin da suka zo suka kewaye gidan wannan baiwa Allah, suka hau kan gidajen maƙota, suka fara ihu suna ce mishi ya fito, in ba haka ba za su yi kaza, za su yi kaza. Ƙarshe da Muslim ya fito daga cikin ɗaki, wasu suka duro cikin gidan da takuba suna ƙoƙarin san yadda za su yi su kama shi. Haka dai suka yi ta fafata da waɗannan mutanen har Muslim ya yi ƙoƙari ya fito waje saboda ka a fiye yin ɓarna a cikin gidan wannan matar. Alhalin ita ta bashi masauki, ta kyautata mishi, kuma ya jawo mata mata ɓarna a cikin gidanta. Ya fito nan dai aka ta ɗauki bari tsakanin shi da mutanen Ubaidullah bin Ziyad. Muslim bin Aqil ya kashe mutane da dama daga cikinsu. Ƙarshe ƙishin ruwa da yunwa suka yi galaba a kan shi, ya faɗi. Saboda haka suka zagaye shi, suka sassare, suka an ji mishi raunuka da dama, sannan suka kama shi suka ɗaure suka tafi da shi gurin Ubaidullah bin Ziyad. Lokacin da aka je da shi fada Ubaidullah bin Ziyad, bayan tattauna mai tsayi da ta gudana tsakaninsu da Ubaidullah bin Ziyad, ƙarshe ya gaya mishi cewa kashe ka zan yi. Ya ce mishi ai dama na san kashe na za ka yi. Ya ce mishi to shikenan, idan kana da wasiya ka yi wasiyarka. A lokacin nan abin da yake damun Muslim shine wannan yanayin da aka shiga yanzu Imam Hussein bai sani ba. Imam Hussein bai san cewa Kufa yanzu yanayi ya canza ba, wataƙila yana nan ya kama hanya ya taho. Saboda haka abin da yake damun shi ya zai yi tura saƙo zuwa ga Imam Hussein cewar kai ya taho. To amma kuma ga yanda ake ciki, duk waɗanda suke tare da shi ma gaba ɗaya sun watse, bai samu wanda zai iya tura da saƙo ba. A lokacin da Ubaidullah ya ce to in kana da wasiya kai, sai ya ce eh yana da wasiya. To ka faɗa. Sai ya ce a'a, zai faɗa wa Umar bin Sa'ad ne shi kaɗai. Ya ce to shikenan. Ubaidullah bin Sa'ad ya ce da Umar je ka ya faɗa maka. A lokacin Umar bin Sa'ad ya ce a'a, shi ba zai karɓa ta wasiya daga gurin shi ba. Sai Ubaidullah ya ce a'a ba komai, ka je ka karɓa. A lokacin nan Muslim ya ce da Umar ka rubuta takarda ka gaya wa Hussein cewa kai ya tafi Kufa. To amma mun sani shi kan shi Umar bin Sa'ad shi ne ma ya jagoranci kashe Imam Hussein, ballantana ita nan zai faɗi wani saƙo da zai amfani Imam Hussein. Ƙarshe dai haka Ubaidullah bin Ziyad ya yi umarni akan cewa a je a fito da Hani daga nan aka ɗaure shi, a haɗa su da Muslim bin Ziyad a kashe su. An ce ya ba da umarni a kai a hau kan ƙasar na gidan can ƙololuwa a jeho su ƙasa. Haka kuma aka yi, aka jeho su ƙasa duka su suka yi shahada. A haka ne ƙarshen rayuwar Muslim ta zo ƙarshe da Hani bin Urwa mai masaukin shi.
Ubaidullah bin Ziyad ya kashe Muslim bin Aqil, ya kashe Hani bin Urwa. Sannan ya sa aka zo dandali wurin taruwar jama'a a garin Kufa aka rataye su saboda kowa ya gani, don hakan ya zama izina ga 'yan baya cewa duk wanda ya yi irin wannan abun to gafa abin da zai same shi. Haka aka bar gawawakin nan tun safe har dare. Kamar yadda muka faɗa cewa lokacin da Muslim bin Aqil ya fito da runduna ya tunkari gidan Ubaidullah bin Ziyad, wanda a ƙarshe wannan rundunar duka suka watse suka bar Muslim bin Aqil, yanzu babu wani namiji guda ɗaya da ya iya tsayawa tare da Muslim don ya ba shi kariya. Bayan Muslim ya zama shi kaɗai, bai a samu wani namiji da ya iya ƙarfin halin da shi zai jawo Muslim ya zai ba shi mafaka a gidan shi ba. Wani ne ya wani abun? Mace. Saboda haka daga nan gudunmuwar mata ita ma ta fara. Mata waɗanda suka yadda su yi su ba da kariya wa Ahlul Baiti, ko me zai faru da su ya faru da su. Haka ɗau ta ɗauki wannan nauyin tare da sanin cewa komai zai iya faruwa da ita, amma ba ta tsoro ba, ta sauke nauyin da ya hau kanta. Bayan dare ya tsala, gawar Muslim bin Aqil tana rataye, babu kawuna a jikin gawar Muslim da kuma gawar Hani bin Urwa. Tsakar dare, kamar yana muka ishara cewa yanzu maza dukansu sun watse, ba a samu wanda zai iya yin ƙarfin halin zama tare da kasancewa tare da Muslim ba. Saboda haka cikin wannan daren wata baiwar Allah, matar Maisam Tammar, wadda ita ma mijinta sananne ne wajen soyayya shi da Ahlul Baiti, wanda shi ma Ubaidullah bin Ziyad ya kama shi ya kai shi kurkuku ya daure. Wannan matar tsakar dare, bayan Ubaidullah bin Ziyad ya hana zirga-zirga a Kufa, amma batun tsaro ta fito cikin wannan tsakar daren ta zo wurin wannan gawakin guda biyu masu albarka, gawar Muslim bin Aqil da kuma da gawar Muslim bin Aqil da kuma gawar Hani bin Urwa. Wannan baiwa Allah ta zo tsakar dare ta sauko da waɗannan gawakin daga inda aka rataye su, sannan ta ɗora kowace gawa akan dabba, ta ja dabbobin ta tafi da su. Cikin duhun dare mace ta zo ta ɗauki gawawwaki har guda biyu ƙarƙashin barazana da tahdid na mahukunta. Ta kuma san cewa wane ne Ubaidullah bin Ziyad, ta san halin Ubaidullah bin Ziyad, ta san in ya gano ta yi wannan abin me zai faru da ita. Ba ta ji tsoron duhun dare ba, ba ta ji tsoron gawawwaki ba, ba ta ji tsoron barazanar mahukunta ba. Ta fito ta ibo waɗannan gawawakin ta tafi da su, sai ta ce har jikin masallaci, wannan dai babban masallacin na Kufa. A cikin wannan daren wannan baiwa Allah ta yi wannan gawawakin sutura ta binne su ta tafi. Washe gari, gari ya waye, aka rasa gawawwaki, kuma aka rasa wanda ya ibo waɗannan gawawwakin. Wannan mace ta biyu kenan.
Daga cikin matan da bayan maza sun gaza suka fito, su suka ba da gudunmawarsu wajen kariyawa gaskiya, kariyawa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan akwai wani mutum a garin Kufa da ake ce mishi Habib. Wannan mutumin shi ma Imam Hussein ya tura mishi da wasiƙa kas tashi, ya yi mishi jawaban da zai mishi a ciki, ya tuna mishi da abubuwan da shi wani mutumin ya sani dangane da Ahlul Baiti daga manzon Allah. Saboda haka mutumin nan wannan wasiƙar ya karanta ta a gaban matar shi. Matar shi ta ji duk abin da Imam Hussein ya faɗa cikin wannan wasiƙa. Saboda haka a lokacin nan matar take cewa shi mijin nata, take ce mishi ina haɗa ka da Allah, kar kai ƙasa a gwiwa wajen taimakon ɗan ‘yar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tana gaya mishi cewa ka yi duk yadda za ka taimaki Imam Hussein, kar ka bar Imam Hussein shi kadai. Ka yi duk yadda za ka yi ka taimakawa Imam Hussein. A lokacin nan wani mutum yake ce mata hatta ukutar, ya ce wa matar shi tabbas zan taimaki gaskiya, zan taimaki ɗan ‘yar Annabi Muhammadu ko da ku za a kashe ni. Saboda haka mutumin nan ya fara shirye-shiryen shi, saboda a lokacin nan Kufa gaba ɗaya duk wata hanya da za ka iya shigowa Kufa, Ubaidullah ya zuba ma'aikatan shi da makamai kuma suna sa ido. Ba wanda zai fita daga Kufa kuma babu wanda zai fita ko zai shigo garin Kufa. Saboda haka mutumin nan ya fara shirye-shiryen shi yadda zai fita daga cikin garin Kufa ya tafi gurin Imam Hussein. To amma ya yi ta shirye-shiryen shi a ɓoye, saboda hatta 'yan uwan shi na jini baya so su sani. Tunda ya ga abin da ya faru lokacin Muslim bin Aqil, mutane da yawa sun so su taimaka wa Muslim, 'yan uwansu suka hana su. Kuma dai kamar yadda muka sani, Larabawa suna da tsari na asha'ir. Ba abu ne mai sauƙi mutum ya iya saɓawa ashirin shi, a ce ya saɓa wa ƙabilan shi duka shi kaɗai, ba abu ne mai sauƙi ba a gurin Larabawa. Saboda haka shi wani mutumin ya ɓoye shirye-shiryen da yake yi saboda kar dangin shi su sani, saboda sai in suka sani ba za su bar shi ba. To amma wani tudu wani gangare, kawai yana gida sai ya ji wani ayari na mutane na ashirar ɗin sun zo suna buga gidan shi. Ya buɗe suka shigo suka ce mishi mun ji labarin abin da kake, mun ji an ce kana shirye-shirye kana so ka tafi ka je ka taimaki Imam Hussein. Suka ce ina ruwanka, wannan faɗa ne na manya, faɗa ne na mahukunta, kai me naka a ciki? Sai ya nuna masu cewa abin da suka ji ɗin ba haka ba ne, shi gaba ɗaya babu wannan shirin a tare da shi. Haka dai ya tattauna tare da su, ya yi ƙoƙarin ya nuna masu cewa shi labarin da suka ji ba haka ba ne. Haka dai ya samu ya kwantar musu da hankali har suka yadda duka suka fita suka koma gidajensu, ya sallama da su.
Saboda haka insha Allah a zama na gaba za mu je ya ta kaya tsakanin Habib da matashi. Shin ya fita ɗin ya je gurin Imam Hussein? Kuma ya aka yi fita? Menene abin da ya ƙarfafa mishi gwiwa har ya samu ya fita, ya cire mishi tsoro a ran shi? Insha Allah zama na gaba za mu ji me ya faru. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.